أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ينقوى وإن سكي سورارمو da kuma kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan ita ce halka ta 258 cikin littafin Alhadiyatul Hadiya ila Ta'ifatit Tijjaniya na babban malami Taqiyuddin Hilali, Allah ya ji kansa, Allah kai masa rahama. A halka ta 257 da muka gabatar, malam yana magana akan abin da ya shafi wato wannan matsala ta cewa ba yadda za a yi mutumin da i maganganu wanda suka fita daga haddi na shari'ar Allah, in ma ya zamanto mahaukacin da uzuri ake masa, ko ya zamanto wanda i faɗa yana sane da gangan kafiri ne, ya fita addinin musulunci. Sannan a daidai lokacin sai a ɗauko shi, sai a nuna cewa kuma wato musulmi ne, waliyi namba ta ɗaya. Haka ake yi. To shine malam yake cewa bai taɓa yiwa kuma bayan mutum ya bar duniya wasu su ɗauko maganganun shi su zo suna girmama shi a matsayin waliyin Allah lamba ta ɗaya. Ya ce to wannan kuma yayin da maganganun da i kafirci ne, rubuta maganganun da girmama shi da girmama maganganun bayan mutum ya koma zuwa ga Allah, to wa'annan maganganun girmama ainihin wato kafirci ne. To shine sai malam yake ba da labari, yake cewa idan mutum za ka ga a abin da aka saba da shi a al'ada, in yana ɗabi'arsa ta karatu ce ko ta wani aiki sai hauka ta same shi, to bayan haukan za ka ga galibin al'amarin shi akan wannan zai ci gaba. In kuma mutum fajiri ne dama akan zagin Allah da zagin annabi iginu, to bayan hankalinsa ya samu matsala za ka ga akan wannan ɗabi'ar zai ci gaba. To shine malam ya ɗauko ba da labari, ya ce ra'aitu fi baldati Asilata, ni na gani a garin Asila, min biladil Jaza'ir, daga cikin garin Jaza'ir, na ga shekhan mutasawwifan, wani shehun malamin sufi, yu'ti kulla man warada alaihi, yana bayarwa ga duk wanda ita wajensa. Wato wazurtuhu, ya ce ni na ziyarce shi fi zamanin dalali, a zamanin bata, miraran, ba su ɗaya ba. Ya ce da na ziyarce shi, fakana yuqaddimu ni li usalli bihi, yana gabatar da ni dan in yi sallah gare shi ga mutane, wa man ma'ahu. Fa kunna idza kabbarna lis salati, ya ce idan muka yi kabbara za mu fara yin sallah, ba da a yasubbullaha, sai fara zagin Allah. A ba nan na ba da labari ba, na ce mu a nan unguwar tamu an yi wani suka haɗu da wani ya masa maganar Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani, ya ce kuna fifita su, ɗagutai ne. Ya ce ka bari kakka sake. Ya ce me zai faru in ka sake? Ya ce wa kake bauta? Ya ce Allah. Ya ce na rantse da Allah, in ka sake ni kuma sai na zagi Allah. To shi Taqiyuddin Hilali yana faɗa cewa wannan shehin yana ziyartarsa lokacin yana kan batan shi. Ya ce idan aka gabatar da shi wa mutane sallah, shehin ya ce fa kunna fa kana yuqaddimuni li usalli bihi wa man ma'ahu, fa kunna idza kabbarna, idan muka yi kabbara lis-salati, ba da yasubbu Allah, sai ya fara zagin Allah, wa yasifuhu bil khida'i wal gadri, sai dinga siffanta Allah da yaudara da ha'inci, wa ma ashbaha zalika, da kalmomi makamantan irin wannan, rafi'an sautahu, kuma yana daga sautinsa mutane na jifa. Fa idza faragna min as-salati, idan aka gama sallah, ya ce akabban nasu alaihi, mutane kuma sai su kifu, yuqabbiluna yadayhi, kuma suna sumbantan hannun shi, wa yaltamisuna minhu du'a, kuma suna neman waye masu addu'a, wal baraka, suna neman albarka a hannunsu, li'tiqadihim, saboda kudircewarsu, wai annahu kana fi Inda Allah, a wajen Allah, ila haddin annahu kana yukhasibuhu, zuwa ga haddin da wai suna jayayya da Allah ne, ala sabilid du'abati wat tazallul, akan hanya na wasa da ba'a da kankan da kai zuwa ga Allah. Wannan ta sa yakan zagi Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce ma Allah mai wadari. Ya ce amma ana fa baqitu hayranan, ya ce ni kan haka na ci gaba da zama cikin ɗimuwa, in ji Taqiyuddin Hilali, fi amrihi, cikin al'amari. Hilali shine liman. Idan aka sashe wa mutane sallah a matsayinsa na bako, in an kabbarta sallah, shi wannan mutumin da aka ce wali ne haka zai kunduma ma Allah zagi, ya faɗi maganganu, ya ce ma Allah mai wadari. Ya ce walam ajizin bi shay'in, ya ce ni dai ban yanke da kowane abu ba. Wadalika li farti jahali, saboda yawan jahilci na a lokacin, wa adami ma'arifati li tauhidillahi ta'ala, saboda rashin sanin tauhidi. A na ji wasu daga cikin su kwanan nan suna maganin cewa, suna yawaita maganin cewa ahli sunna sun kakkasa tauhidi: tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul asma'i was sifati. Wani ɗan ɗariƙa ya kalle ka ya ce maka wai Shekul Islamu ya zo da bid'a, ya kakkasa tauhidi gida uku. Wannan renin hankalin mutane ne. A samun oksan nan, bari mu sake kunna, kuma bari duba nan sama in gani akwai Kashiful Ilbas a nan wajen. Kashiful Ilbas ɗin guda biyu ne, bari duba in gani, ban sani ba. Malam Nura, duba min wannan. Gashi nan Kashiful Ilbas ɗin, miƙo min shi. A gashi nan wanda ka ɗauko. Bari gani ko wannan ne. Wani ya zo ya kalle ka ya ce wai ka raba tauhidi zuwa gida uku, wannan akwai renin hankali a ciki. Wannan akwai renin hankali a ciki ƙwaran gasken gaske. To ba maganan raba tauhidi gida uku ba. Na yi rubutu su ma a sha'ira, idan aƙidar a sha'ira kake yi, bari in faɗa maka kun an raba tauhidi zuwa gida uku ko zuwa gida nawa? Zuwa gida biyar. Wanda duk bai sani ba, to in Allah ya yarda za mu sanar da shi kashe-kashen tauhidi. Yanzu abin da muka sa a nan wajen na Shehu Ibrahim Inyas, bari mu ji ta hanyar muryarsa, ba ta hanyar littafi ba, kafin in kawo littafi. Shi Shehu Ibrahim ya kasa tauhidi gida uku ko shi ma bai kasa ba? Bari mu ji. Na yi magana a nan wajen, amma ina ganin sanda na sa mutane an wuce ne abin hankalinsu bai kai ba. Bari mu saka. Ya dai? A ina ganin baka sa daidai ba ne.
وإذا بقى وجد الفناء في ذاته، يذهب عنه كل الأشياء حتى لم يبق إلا الله. يقول لسان حاله: فلم يبق إلا الله ولا شيء غيره، فما ثم موجود وما ثم غائب. كلمة التوحيد لا إله إلا الله، ولكن لهذه الكلمة قشر ولها لب.
Wanda Shehu Ibrahim ya faɗa ya ce li hadhihi kalima qishrun, tana da ɓawo. Sai ya ce walaha lubbin, sannan tana da ƙwaya. Bari mu ji.
ولها لب لب أيضا.
Sannan walaha lubbi lubbin aidan, sannan tana da ƙwayar ƙwaya, indi shehuwa Shehu Ibrahim Inyas. Bari mu ji me yake cewa.
القشر توحيد العامة لا إله إلا هو جاء في
Kun ji, alƙishiru shine tauhidul ammati, la ilaha illa huwa. To yanzu wannan shi ba kasa tauhidi yayi ba? A Shehu Ibrahim Inyas ne shi ya halatta gare shi ya kasa tauhidi, amma bai halatta ga Shekul Islam bin Taimiyya ba ya kasa ainihin wato tauhidi. Bai halatta gare shi ba shi ya kasa tauhidi. Shine bai halatta gare shi ba shi ya kasa tauhidi. Wannan shine kaso na farko da kuka ji ya faɗa. Kun san ba guda ɗaya nake da shi ba, akwai littafin da nakan ajiye ba guda ɗaya ba saboda ɓacin rana. Wannan shine abu na farko, kashiful laha lubbin wa laha qishrun wa laha lubbin wa laha lubbin lubbi. To yanzu maganan cewa Shekul Islam bin Taimiyya ya kasa tauhidi gida uku, bari mu ji ya faɗi na farko. Ya faɗi na farko, bari mu ci gaba da jinsa. A yana cikin nan, zan binciko shi.
القرآن الله لا إله إلا هو. هذا في حق من غاب عن الله تبارك وتعالى، لأن الله ليس بغائب، الغائب أنت فقط. وإذا داوم السير وقصد الله تبارك وتعالى يصل إلى مقام الحضور مع الله فيخاطبه كما يخاطبه في الصلاة: إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. يصل إلى مقام لا إله إلا أنت، وهذا أيضا بيكون ورد في القرآن لا إله إلا أنت. وإذا واصل السير حتى فني في الذات يجد ذكر لا إله إلا أنا. لا إله إلا أنا أيضا ورد في القرآن. والإنسان غريب عليه أن يسمع أخاه يقول لا إله إلا أنا، يظن أن هذا الإنسان يدعي الألوهية لنفسه، وهو لم يدعي الألوهية لنفسه، بل إنما نطق الحق على لسانه فقط، وهو يسمع النطق كما تسمعه منه، ليس هو المتكلم.
A mai saurare, ina fatan kaji Shehu Ibrahim inda ya faɗa da kansa, ya ce la ilaha illallahu laha qishrun wa laha lubbin wa laha lubbin lubbi. Ya ce akwai tauhidul amma, shine matsayi na la ilaha illa huwa. Akwai tauhidul khassa, shine la ilaha illa anta. Akwai tauhidul khassatul khawas, shine la ilaha illa ana. Da Allah, wannan kasa tauhidi ne gida uku ko ba kasa tauhidi ba ne? To menene matsalar ku? Mu da kuka kasa a nan ba mu ce matsala ba ne, an zo da bida'a. Tare da wannan kashe-kashen ba ku da wani dalili a kansa na Ƙur'ani da sunna. Sannan bayan da Shehu Ibrahim ya faɗa a cikin nan, ya kuma zo ya faɗa a cikin littafi a nan, a cikin littafinsa Kashiful Ilbas nan, gashi faslun fi aqwa fi anna qawl al muridi alfani fi hali sukurihi wa ghaibatihi. Anan ne sai ya kawo maganan cewa a walit tauhidi salasu maratib, tauhidi yana da matakai guda nawa? Uku. Sai ya ce akwai tauhidul mubtadi'ina la ilaha illallah, akwai tauhidi na waɗanda suka fara, shine matakin la ilaha illallah. Gashi a cikin littafin sa Kashiful Ilbas, ga gurin daidai inda Shehu Ibrahim yi magana, gata, watakila mu ja mata biro kowa ya ganta. In kana da irin wannan bugun na Kashiful Ilbas, irin wannan bugun, ka je ka duba a shafi na 257. Sai ya ce wa tauhidul mutawassiti ne shine la ilaha illa anta, li'annahu fi maqami shuhudi fa muqtadahu al-khitab, domin shine wa ammal Wato al-kummal fa yastami'una at-tauhid min al-muwahhid wa huwa la ilaha illa ana, li'annahu fi maqam al-fana'i al-kulli la yasduru minhu shay asalan. To kun ga akwai tauhidul mubtadi'ina, akwai tauhidul mutawassitina, sannan akwai tauhidi na waɗanda suka kai ainihin wato makwara. To wannan kasa tauhidi ina ka samu shi? Ko na she na wanda kuke zargi ne cewa ga wani littafi nan, diba a gani, bayan dar'ut ta'arud al-aql wan naql. Kai malam Nura, diba mun shi, mi komin shi. Wannan littafin kun gan shi, al-asma'u was sifatu ne, wanda ya rubuta shi al-imam al-hafiz Abubakar bin al-Husayn bin Ali al-Baihaqi. Al-imam al-Baihaqi ya rasu hijira 457 da 8, ya riga Ibn Taymiyya da zuwa duniya da kusan shekara 200, amma in rubuta wannan littafin nasa da al-asma'u was sifatu tun kafin Ibn Taymiyya da ya zo ya yi magana a cikin wannan littafin nashi akan abin da ya shafi tauhidi na uluhiyya da tauhidin rububiyya da kuma tauhidi na al'asma was sifat, wanda akan shi ya rubuta wannan littafin, akan shi ya rubuta wannan littafin. To da haka wanda suke faɗa an shi mai yadda littafin. Sannan idan sun koma cikin littattafan asha'ira, za su ga cewa asha'ira sun kasa tauhidi wajen gida nawa? Sun kasa tauhidi wajen gida daga uku abin da ya yi sama ya wuce haka. Na farko akwai maganin abin da ya shafi wato tauhidi wanda suke ce masa tauhidin zat, akwai tauhidin sifat, sannan akwai tauhidul af'al. Shi kuma wannan ba karkasa tauhidi ba ne? Ko ku kuna da yancin ku karkasa, wani ne bai da ikon ya karkasa? Sannan wajen abin da ya shafi as-sifat akwai nafsiya, akwai ma'anawiya, akwai ma'anin, akwai fi'iliya, akwai salbiya. To da su a sha'ira da suka kasa tauhidi suka ce akwai tauhidin zat, akwai tauhidin sifati, akwai tauhidul af'al. Da shi Shehu Ibrahim da ya ce akwai tauhidul amma, akwai tauhidul khasa, akwai tauhidul khasatul khawas, tauhidul mubtadi'ina, tauhidul mai mutawassitina, da ɗaya tauhidin ban sani ba, sun su ya halatta gare su su karkasa tauhidin, wani ne bai halatta gare shi ba ya karkasa tauhidin? Wannan ita ce tambayar da muke. Sai malam yake cewa wa ma yaliqu bi jalalihi subhanahu, da abin da ya dace da Allah. Yace hada wa kuntu uaddu, na kasance ana ƙirga ni min fuqaha ushubban, daga cikin matasa a wannan lokacin da ake ganin sun san fiqhu. Yace illa anna tariqata, sai dai ita dariqa, wa bid'aha, da kuma bid'o'in dariqan, a'amat basirati, ta riga ta shafe basirata. Wa aqbahu min zalika, ya ce mafi munin wannan, annani kuntu shadidal gulu, ina da tsananin wuce gona da iri, fi ta'azimi shaykh tariqati Tijjaniya, wajen girmama shehunan ɗariƙa na Tijjaniya. Ku duba da kyau ku gani. Yace inni hatta inni marratan kuntu fi qaryatin, ya ce har sai da na kasance wani lokaci a wata alƙarya ta Abi Samgul, wa hiya min buldanil shirin tafiya takanas ta ina za a ce to tunda ba daga Najeriya ake zuwa ba, daga can ne suna tasowa. Li'an takanas ta can ko li'anna fiha baitan, domin a cikinta akwai wani ɗaki, yusamma, ana ce masa khulwata shekhi, wa inda Shehu Tijjani ya khalwa, wa huwa mafrushin bisarabi alfakira, an kawo fulillika an shimfiɗa na alfarma. Wa yu'azzamu bil bukuri, ana girmama wannan gadan da ɗakin da aka ce wai nan inda Shehu Tijjani i kalwa, bil bukuri, da tararruka, wa iqadi shumus, da kunna fitulu. Za'amu Rai cewa anna Shaykh At-Tijjani laqiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallama fihi, wai a wannan ɗakin ne ake haɗuwa da annabi. Wa ra'ahu ayanan ya qazatan lama naman li awwal marra, wai nan ne ɗakin da Shehu Tijjani ya fara ganin annabi kiri da muzu. Ta bakin wancan ɗan gane ya ce kuru kuru, nan ne inda annabi ya fara ganin Shehu Tijjani kuru kuru. Wannan maganan mun riga mun muto ta, maganan cewa Shehu Tijjani ya ga annabi, wannan maganar banza ce, ƙarya ce. Ba mun faɗa musu, kuma na rantse da Allah ba mai iya kare ta. Yau sai dai ka kare ta da son zuciya, ba dai da Ƙur'ani da hadisi ba. Kuma cikin malaman su kaf ban cire ma kowa hula ba, duk wanda zai iya kare ta ga magashi ya kare ta. Wannan renin hankali ne. In ka ce annabi ya haɗu da Shehu Tijjani, to me bambancin fadar bege da ya ce ya yi waƙa kawai waƙar ita duk ba gashi nan ba cikin littattafan Yaƙutatul Farida, cikin wannan littafin ana karantar da yara, cikin Jauhara ana karantar da yara. Kun san yanzu an yi tsari da inda na miƙa hannuna yanzu, da na juya kawai littafi zan tsaro yanzu. Yawwa, to yanzu kun gani wannan littafin as-su'alu wal jawabu, gashi wannan littafin. Jama'a, wannan littafin fatin a matakin ibtida'iyya ake karantar da yara cewa ga abin da idan ka karanta sau 12 duk inda kake annabi zai zo gurin. A mataki na ibtida'iyya ake karantar da yara wannan karatun. Mun sha karanta wannan abin a nan wajen cewa ga abin da idan an in hadisin cewa wai hadisin marra'ani fil manami shine hujjan, to menene alaƙar cewa kuma ga wani abu idan an karanta shi sau 12 annabi zai zo inda yake? Ai shi bai da alaƙa da mafarki. Ai menene alaƙar waƙar fadar begi yayi waƙa da ka san fara sauraron waƙar kai ma annabi ya zo ya same ka? Menene alaƙar waƙar fadar bege da shi ya faɗa ya ce da zaran ya fara sauraron waƙar yana jin lokacin da annabi yake shigowa? Me alaƙar su? Idan kun ce ai fadar bege ƙarya yake yi, shi kuma yanzu wani abin da ake karantar da yara a makarantun ku shi kuma ƙarya ne? Ai ba ƙarya ba ne, ku kuke karantar da su. Malam Mudi Salgashi ya rubuta as-su'alu wal jawabu fi iktisad ahkam at-tariqati al-fudla at-tijaniyyati al-ahmadiyyati al-muhammadiyyati al-ibrahimiyyati, ta'alif al-shaykh Salih al-Allama al-alim al-allama Muhammad Salga al-mashhur bi barakatihi. Wannan shine littafin da ake karantar da su. Idan kuka ce fadar bege ƙarya iki, wannan maganar da ya faɗa ba zai wasai mu ce maganar cewa Shehu Tijjani ma haɗu da annabi ƙarya ne. In kuma kun karɓi na Shehu Tijjani, billahi lazi ya zama dole ku karɓi na fadar bege. Wannan shine abin da ake karantar da yara tun a matakin ibtida'iyya. Saboda haka wannan maganar muna ƙara maimaita muku. Daga nan ne aka ce an bashi ɗariƙan nan da ta zo ta zama wa mutane alaƙaƙai. A ce wanda ya ga dama ya yi, wanda bai ga dama ba kada yi, kuma ta zo aka gina gaba da ƙiyayya a kanta. In kana santa a ce kai maƙiyin Allah ne, in baka cikinta ka masoyin Allah ne, in baka cikinta a ce kai maƙiyin Allah ne. Ta zo da shari'a sabuwa ta yadda aka ce ita wato jauhara saboda mugun ƙarfinta ba ma a karanta ta dole sai an yi alwala. Haka aka faɗa. To shine yake faɗa wannan ɗakin wa fi zati yawmin, a wani wuni, ja'a rajulun min ayni madi, wani mutum ya zo daga aina madi. Wa hiya albaldatu allati wulida fiha Shaykh At-Tijani, ita ce garin da aka haifi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Wa fiha auladuhu, a cikin wannan garin akwai 'ya'yansa, wa ahfaduhu, da jikokinsa, ila yawmina haza, har zuwa wannan wunin namu. Dan Malam Taqiyuddin Hilali Da rasuwarsa mun lissafa yanzu wani shekara 37. Fa akbar, ya ba da labari, anna aulada shekhi, ‘ya'yan Shehu Tijjani, ya ba'asuna ila Madinatul Agwat, suna aikawa Madinatul Agwat, yushtara lahumul khamr, ana siyo musu giya, bi maqadira kabiratin, da gwargwado na kuɗi mai yawa. Wata atihimul bagaya, ‘'yan mata na zuwa, min tilkal madina, daga wancan garin, fatuqima inda kuma shahar, sai ta zauna a gurin su wata ɗaya wa shahare ne da wata 2, a ɗibo ‘'yan mata. Mu ma nan ba haka suke ba? Sai kaga wanda ka san tare kuka taso, ka san bai da alaƙa, wallahi kawai rana ɗaya sai ga ya juya zama jikan ma'aiki. Ka rasa sanin to ta ina wannan nasabarsa ta fara da annabi. Kai dai ka san kun taso tare, baka san wani a gidansa, wallahi rana ɗaya kawai sai ga mutum ya juya ya zama jikan annabi. Haka ake. Fa qultu lahu, sai na ce masa kazabta, ƙarya kake. Ya zo yana ba da labari ne, shi kuma lokacin Taqiyuddin Hilali yana ɗan ɗariƙar sa muta'assifi akan ɗariƙan, sai ce ƙarya kake. Ba zan faɗa ba, amma su garejin da aka yi abin sun sani a nan cikin garin Kaduna. Gareji na mota, kai da kai ne ko? Kakka faɗa. Wallahi ɗan wani shehi ne kai gyaran mota, ba zan faɗi sunan shehin ba. An kashe ma mota kuɗi ya kai 50,000 ko?
Ya fi.
Ya fi.
Injin aka canza mata.
Yamma ta yi zai ɗauki motarsa ba kuɗi. Wallahi la ilaha illa wa kawai ya buga masa karama gudu. Wallahi ya yi mamaya kawai ya shiga motar ya ɗauka fi ya wuce da gudu wallahi. Saboda mai makanikin ya ce ya rantse da Allah ba za a fita daga garejin nan ba sai an ba shi kuɗin shi. An tashi mota tana salo. Billahi lazi ya yi mamaya ko ya shiga cikin motar nan da gudu ya ware.
Sisi ma ai yana da na yaran mutane. Sisi jikan Iyas.
Ka gani? Saboda haka su sun sani muna haɗuwa da su wanda ake ce musu shehunan ne da waye. Duk kowane matsaya ce ai ina zama a Ni'ima Hotel lokacin da nake sauka Kano. Ina kallon wulƙita kowa in ma ina da jasus. Yawa, ina da masu naɗo min rahoto. Duk yadda ake a wajen suna ana gani wallahi, ana kallo. Wadda ka mutum mufsidi maɓannaci sai zai fito cikin gari da carbi yana dankwal dankwal yana nuna mutane kuma shi na Allah ne. A nan garin dan wani shehi ya je garejin mutane aka yi masa gyaran mota ya buɗa da gudu ya ɗauki motar ya bar garejin, saboda bakanikin ya ce wallahi tallahi bai isa ya ɗauki motar ba sai ya bashi kuɗin shi. Allah ta'ala ya shirya da mu. Kai kana nan aka yi ku? Garejin sa wale ne ko?
Magadi.
Yanzu in ba nan a gaban mu aka yi ba, kuma yanzu bakanikin yana nan. In ka zo ka ce ya za ɗan shehi ya je a mai gyaran mota ya gudu, ya ɗauki mota ya danna da gudu, bai biya masu baka aiko ba kuɗi. Mu ba muna zuwa su yi mana gyaran ba saboda suna da aminci da mu, mu ce sai mun ba su. Na ma tuna bari in gama karatu. Sai yake cewa a fatuqima indahum shaharan wa shahrayn fa qultu lahu kadabta fa qala li, sai Taqiyuddin na ce ƙarya kake. Sai ce min wallahi laqad ra'aytu zalika bi aini, na rantse da Allah labarin da nake baka, wa'inda kake faɗa ‘ya'yan Shehu Tijjanin jikokin annabi. A yanzu ba kwanan na aka shigo da wani fari ba aka dinga nuna shi, an ce tsakaninsa da Shehu Tijjani mutum 5 ne, tsakaninsa da annabi mutum 30 da wani, amma kuma aka ce duk wanda ya gan shi ranar Litinin dan aljanna ne. Ya ce wallahi ni na gani da idona. Ya ce wa inna ma, ya ce ra'aitu zalika, ni na ga wannan da idona. Ya ce walam aqulhu aiban lahu, ya ce wallahi ban faɗa dan aibanta su, wala inkaran alaihim, ko dan yin inkari gare su, wala istighfafan, ko dan wulakantawa bi qadarihim da matsayinsu.
Sai ya ce ma'azallahi min zalika, Allah ya tsare mu akan wannan. Wa inna ma akhbartuka bima ra'athu aini, ni na faɗa maka abin da ido na ya gani ne. Mu kuma wannan abu, akwai abubuwan da idon mu ya gani. Kaga wata a zo a ce maka sayyida ce, su sun sani ai muna haɗuwa da su ai inda muke sauka ai. Ka je ka ga kattin da suke zuwa suna alaka da ita, ana ce mata sayyada. A inda kwanan nan ba ku ga wata 'yar wasan Hausa ba, eh, da ta je ta zama sayyada, ta koma nan gefen ka ganta a hotel wani ƙato yana daddanna ta, kuma an jima ka ganta tana ma'aiki waƙa wai sayyada ce. Eh, ya ce faƙultu lahu, sai na ce masa in ma an ukaddibaka au ukaddiba Sheikh Ahmad Tijjani, ko dai in ƙaryata ka ko in ƙaryata Shehu Tijjani. Wa ana la astati'u takdhibahu, ni ko ba zan iya ƙaryata Shehu Tijjani ba. Fa qala li, sai ya ce wa kaifa zalika, ta yaya? Fa qultu, sai na ce qala Shehu Tijjani ya ce, kuma kullun za ku ga maganar su shehunnai sun ce, shehunnai sun ce. Inna sayyidal wujudi, shugaban talakai sallallahu alaihi wasallama, damina li, ya amince mun, anna kulla man balagal hulma, duk wanda ya kai mafarki, min duriyati, daga cikin zuriyata, yasiru waliyan lillahi, zai zama waliyin Allah ne. Fa buhitar rajulu, sai aka kunyatar da mutumin, wa sakata, sai shiru. Sai malam ya ce fanzur ila ayi haddin yablughu dalal bit turqina, ya ce ka kalli matakin da duk maganganun su zaka ga maganganu ne na shehu ya ce, shehu ya ce, shehu ya ce. Da haka in ka ga hankalinsu ya tashi sun taho kare wani abu, ban ce duka ba, mafi yawanci, amma sun fi zuwa wajen kare shehunan ba kare wani abu ba. Allah ta'ala ya samu dace. Bari mu tsaya a nan, ana nuna lokaci yayi. Wa bihadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.